Ya mai da ƙasa kamar gidansa. To abin da ke gudana kenan yanzu, kuma an yi magana cewa an kan mai a kai ni lahira. Ku da Allah zai kamawa ba ku ji tsoron kamun Allah ba, mu ka tsoron kamun ku. Allah zai kama su ko ba zai kama su ba? Sai Allah ya kama duk inda sun ka bi, wallahi wannan shugaban sai Allah ya kama su. Don ban san yadda zai Allah ya ƙyale su da haƙƙin talakawan Najeriya ba. Mutum sama da kusan miliyan 200 ka ci amanar su, sannan Allah ya ƙyale ka. Don kanawa Allah zai ƙyale ka? Allah ba zai ƙyale su ba. Inda gangan ne ake yi, in kuskure ne, ku te ku kama wani. Bello Yabo baya tsoron kamu. Ai an kama shi, ai DSS, DSS akwai ma a kama. To don bayan da bindigogi aka kama, ga waɗanda ya kamata a kama na masu kashin mutane, a kama inda nemi. Wai ya ambaci Garba Shehu, bakin Garba Shehu, bakin mina Najeriya da ya ambace shi aka kama mutum. Wa Garba Shehu Najeriya? Ni Muhammadu Buhari ne ambata, ba Garba Shehu. Garba Shehu ɗin ciyan mi house boy. Me bambancin Garba Shehu da house boy? Ina magana game da Muhammadu Buhari, ko min magana Garba Shehu. Wa Garba Shehu? Garba Shehu ciyan mi? Muhammadu Buhari ne ce ya ci amanar mutane. Na faɗi ko ban faɗi ba? In za a kan a kama ni akan na yi magana Muhammadu Buhari, ba Garba Shehu. Muhammadu Buhari ne ce amanar da an ka bashi, alƙawarin da ya ɗauka ya saba, maganar da ya yi mana ƙarya. Abinda nace kenan. Kun ba cikin ɗakin matata na shiga ni rufe an kai mu cego openly na faɗi. Na biya ka tare tsada. In kuma kamun ne, Bello, gidan Bello ya bana nan buɗe. Ko ɗan Hizba bani da kuma at any other hour ka zallama ina fitowa. Don haka mu shirye muke. Ku da Allah zai kamawa, kun saba ma Allah, kun ci amana al'umma, kun zo kun yi mana ƙarya, kun yi alkawari kun saba, kun ci amanan mu. Ƴan kuɗi kun te kun sace waɗanda kun ka iskan ma, kun te kun ciyo bashi kuma kun koma sacewa, kun talauta ƙasa, ga ƙasa nan ta koma kamar lahira. Ba ku ji tsoron Allah ba ga waɗannan muka ji tsoron kallon ko Allah gafarta ma Fantami. Fantami ya ce hadisin nan na Fantami kullum shi a cikin zuciyata. Kun san Fantami ko? Ministan gwamnatin tarayya. Fantami ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sadda duk azzalumi yayi zalunci, an ka ji tsoron kallon idanunsa a ce kayi zalunci. Ya ce manzon Allah ya ce mutum ya kasance ƙarƙashin ƙasa ya fi alheri bisa a ce kana saman ƙasa. Ya ce don haka shi Fantami, kada Allah ya kai shi ranar da za a yi zalunci, shi Fantami ya ji tsoron cewa an yi zalunci. To in bai ce ba, ka kwatantar da hankalinka, abokinka Bello ya ba ya ɗauke ma. Na faɗi ne a yi zalunci. Wa'azi ba farlu kifaya ba ne. Mun ɗauke musu da Fantamin da duk da mai faɗi da wanda bai kowa, na ɗauke ma kowa. Duk abin da za a yi kuma a zo a yi mini, na faɗi an yi zalunci. An yi zalunci ko ba a yi ba? An yi zalunci. Ni ce Allah ka isan muna. Allah ya isa. Bayar ce wa samu wasu sasa shakarkar yan jari. Ai an kan mai a kai da lahira to. Ko a jewa ne saboda in koma saukowa ƙasa. An kan min tun da kayan uban wani ɗauka. Ga barayi nan, waye kamata a kama? Ba barawo ba. Ga barayi nan da na sace mana biliyoyi. Ko da an ka ba su mukamai, a tai Code of Conduct Bureau a ɗauko abubuwan da sun form ɗin da sun ka cika na Code of Conduct Bureau, abin da sun ka mallaka, a ga abin da sun ka mallaka yanzu, ina sun ka samu kuɗin. Su ya kamata a ce an kama. Barayin nan da an zagaye da Buhari, wannan da an zagaye, duk zagaye da shi barayi ne. Barayi ne ko barayi ba ne? Barayi ne. In ana musu a kan me in faɗi satar da sun ka yi. Rubuce muke da ita mu, ba wai hearsay ba, hearsay evidence ba. Kuma su sun ka faɗi da bakunansu. Ga mutum nan ko da ya hau bai mallake komi ba, amma yanzu ga ana kaddarori na billions of naira. To ina ka samo su? In ba kuɗin mu ba ne, kuɗin wane ne? Da uba kuɗin su da uwayen sun kamar da sun ka musu gado, don mu san gado kuɗin sun kai. To ku yi sata kuma ce ba a faɗi. Sannan in kamu ne DSS, in kuna iya kama, ba Bello ya kamata a kama, Bello Turji ya kamata a kama, shi da kashin mutane. Yana nan, yan jarida har zuwa suka suna hira da shi. Bello Turji da Halilu Sububu da Kacalla, ku kama bakin ku, wallahi kasu halaka ku.
Da Kacalla da Basarake Ado Aleru. Kadiba bayan ya gama kashin mutane, wai sarauta za a bashi. Ko da yake ni wallahi ban ga laifin sarkin ba. Ha, wa ya kamata ya tsare dukiya da rayukan jama'a? Gwamnati. To gwamnati ta ƙi. Sannan su ƙauyawan ba su da bindigogi irin na su Ado Aleru da suka iya kare kansu. To in baka iya faɗa da faɗan da ya fi ƙarfin ka, mi Hausa sun ka ce? Kamar shi wasa, sai an kira Ado Aleru, taho don Allah, taho mai ma shugaban Fulani a zauna lafiya. Sarkin nan baya da laifi. Wanda adda laifi gwamnati, ita adda laifi. Inda gwamnati ta zo ta kare su, mi ruwansu da ja ɓarawo a sa mai rawani a bashi sarauta? Amma tun da gwamnati ta ƙyale su, su kuma ba su iya faɗa da waɗannan mutane, to bari a yi sulhu da su. Don haka me laifinsu? Don haka ina kira ga Matawalle, sarkin nan kawa Allah ka mai sai ga kujera ta, baya da laifi. Buhari adda laifi. In mataki za ka ɗauka, Buhari ya kamata ka ɗauka mataki. Shi a commander in chief, shi ya ƙi kare rayuka da dukiyar jama'a. Sannan na biyu kai. In akwai masu laifi, ku biyu da kai da Buhari ku adda laifi. Amma me laifin basarake? Ku saurari, ku kalli bidiyon da an ka ba Ado Aleru sarauta. Duk mutane sun ce mun yi murna, yanzu za mu zauna lafiya, za mu zauna lafiya. To abin da shugaba ya yi duk al'umma sun kai murna, to me laifin wannan shugaba? Don haka ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara, inda cire wannan basarake zalunci ne. Ba wani laifi da sarkin yayi na sa ɓarawo ko na sa ɗan ta'adda. Sannan gwamnatin Katsina ta ce tana nema ne, shekara nawa tana, don me bata kamo shi ba sai yanda an ka bai sarauta? Ƙarya suke yi. Sai yanzu kuma ga ya zan basarake, hasada ce, hasada ce suke yi. Sai da an ka bai sarauta sannan kuka kuna neman sa. Ko ya bar Najeriya, ba ku san inda yake ba. Basarake yanzu aka kamawa. Ya fi Aminu Masari daraja. Don shi sarauta gare shi. Aminu Masari ko harkar ta siyasa ce, jibi zai ƙara cinuwa ta yi. To su in kamawa za a yi, in DSS biɗa za ta yi, to su ya kamata gayyata. Bello Yabo da ɗai shekara ta nawa yanzu ina wa'azi, ban taɓa sanin nasa hannu na mari wani saboda wa'azi ba, ban taɓa sanin nasa an ko mari wani ba. To ga waɗanda kashin mutane in large numbers ba a kama su sai Bello Yabo. Da ma tsiri mai samakin banza. Ba a kashe kowa ba an ce a kashe ka, da lahimi za a kama ni, owa ni kashe. Ƙafa ta owa ni ƙalle. Matar wa ni shiga da ita masallaci ni kwana da ita. To ga waɗanda ka haka nan ba a kama su sai Bello Yabo. Ko kuna ganin fitowa da wannan propaganda shi kana Bello Yabo magana? Duk inda an haka mai a kai ni in maimaita abin da na faɗi kuma in ƙara. Na faɗi duk wanda a bisa kujera yau ta gwamnati yau da a wagga ta Bello Yabo ta girbi kujera ta yi. To me muka tsoro? Tun muna ƴan ƙanana muka da tun zamanin soja muke da mun kara, balle waɗannan masu tawa ka mutum ya iskan ma gida don Allah ina neman goyon bayan ka, bayan mun gama baku goyon baya. Najeriya an ka ce a tara mutum 10 da wa Buhari kara, Bello Yabo na cikin su. Kun san da haka nan ko ba ku sani ba? Mai musu kuma ya zo in gwada shaida, ina da shaidu. Ina da shaidu cewa nawa Buhari waɓasa. Ai wanda ya mutu ake wa ƙarya ko? Ku duk shaida kuke, duk mutanen Najeriya ma shaida ne. 2015 da Buhari ya hau, iyaka ta shekara guda cikin 2016 Buhari ya ce a kira mai Bello Yabo. Ya kira ni ko bai kira ni ba? Mun ka zo, mun ka zo, to ku zo ku tambaye shi ya faɗi da ni zo daga cikin maganganun da ya faɗa min ya ce, ya ce, "Akramakallahu, lokacin da kun ka taimaka mana sannan ba mu da abin biyan ku." Billahi allazi la ilaha illa tana daga cikin maganar da Buhari ya yi mini. Ya faɗi da baki nai lokacin da mun taimaka mai, lokacin da mun ka taimaka mai bai da abin biya, don haka yanzu bari ya ɗan samu wani ci adiba sheka ya ce a babu komai a gawar ta ballaga ɗan abin ga dai a fara riƙawa. Ya mutu ko yana da rai? In ƙarya nika a kai ni kotu nawa shugaban ƙasa ƙarya. Don haka shi Buhari ya san na taimaka mishi. Na ɗaya kenan. Sannan ina da takarda wadda Buhari ya rubuto mini ita da rubutun hannunsa ya yi signing. Kun taɓa gani suke nace Buhari? To ku bari wata rana in hito muku da ita. Takarda daga President of the Federal Republic of Nigeria, ga seal, hatimi na shugaban ƙasa, zuwa ga Sheikh Bello Yabo Sokoto. Har da ku ya ce duk yana gaishe ku cikin takardar.
Wannan takarda da Buhari ya rubuto, mutum nawa da ita Najeriya? Ƙidayayyu, a ba ni ɗaya ba, ƙidayayyu ne. Don haka shugaban ƙasa ya rubuto ma takarda, personal letter, ka kai ko ba kai ba? Ku kama kanku, wallahi Bello Yabo ba ƙaramin mutum na ba Najeriya. Don haka muna da bakin magana. Ya san wutar da an kai. Na faɗa muku 2011, bayan an gama zaɓe, an yi rikita, an yi kashe-kashe da ƙone-ƙone, hankalinsa ya tashi ya koma Daura. Ko 'yan jarida sun ka bugo mai don su yi, bai ɗauka. Hankali ne ya tashi, an ce za a kai shi ICC. Ni mai kan ɗauka, ni ɗauka lokacin duk mutane duk na kusa gare wacewa sun kai. Balle waɗanda su Garba Shehu, Garba Shehu sannan ba PDP yake yi. Yaron wani jigo PDP ne ai. Garba Shehu sannan yana cikin makiya Buhari. Lokacin da mun kai kariyar Buhari kuma bai ba mu ko ɗari ba. Balle shi da bai fara kariya ba sai da an ka biya shi. To Garba Shehu da an lebara ko an kuka hada da Bello Yabo, an kan Bello Yabo kan Garba Shehu, an Garba Shehu ba Garba Shehu ba walla Garba Lawali. To kun ji, don haka an zalunce mu. Abinda nace, an zalunce mu. Abinda nace kenan. In ƙarya nake yi, a kira ni a ƙaryata ni, ko in faɗi zaluncin da an ka yi. Lokacin da Buhari na campaign, lokacin da Buhari na campaign, ya yi alkawarin cewa duk refineries ɗin Najeriya zai gyara su. Ya yi alkawarin ko bai yi ba? Ku faɗa min, cikin refineries ɗin Najeriya guda nawa ya gyara? A ce ya gyara guda ya ba saura, to ko guda? Yawan shekara 7 da watanni. Watanni nan rage a cika shekara 8 ya ƙara ciruna ta ya tafi, ko refinery guda bai gyara ba. Ya yi ƙarya ko bai ƙarya ba? To kuma ba a faɗi. Lokacin da zai alkawarin, ni nace bai yayi. Ku ga kunan ya ce ‘yan an kaci duk yara matasa irin ku za a ba rinka ba su 5,000 5,000. Ya muku wannan alkawari ko bai yi ba? Ya cika? To me ana mai cikawa? Za a ƙirƙiro ayyuka, matasa su samu aikin yi. Shekara duk za a ƙirƙiro aiki miliyan nawa ne ya yi alkawari? Ina tambaya ku, ku an baku da aiki, ni kowa sai ina da aiki, don babu aikin da ya wuce min wa'azin ga. Kwanaki gwamnatin jihar Sokoto ta rubuta takarda, wai an bani mukami, wai ko mina na wata nice niya nice yanzu kana ga Najeriya akwai teburin da ya kai teburin gada a cikin masallaci na? Mukami za ku bani, ku te ku samu wanda bai da mukami ku bashi. Ni yau na wuce aikin gwamnati. Ni ma'aikacin Allah ne, in bawa Allah aiki, in taiwa gwamnati lalatatta gwamnati aiki. Ni ma'aikacin Allah nake. Sai yasa kuma ma'aikaci in yayi aiki, ba kuna ganin gwamnati na biya ne ba? To kun ga Bello Yabo lakance saboda Allah ne kawa aiki. Ka gani, to irin su suna nan. 2014, lokacin Alu Magatakarda yana gwamnan Sokoto, sai ya gayyato Buhari ya zo Sokoto ya yi commissioning ɗin wasu projects. Ina zanne falon gidana, akwai wata asibiti da an ka gina Gudu, Alu ya gina Gudu. A lokacin Ahmed Aliyu shine kwamishinan lafiya. An ka tayi da Buhari can wurin kwamishinan ɗan asibitin. Wallahi ga sikirin ɗin talabijin ɗina na gane shi yana jawabi. Ya ce, kun san ni tsohon general ne na soja, na yi alkawarin ‘yan Allah ya bani mulki, wata 6 da ɗiba mu Boko Haram. A tafi da RTV da NTA da Rima Radio a ɗauko 2014, lokacin da Alu Magatakarda ya gayyaci Muhammadu Buhari ya zo ya commission ɗin project. To lokacin da an ka zo buɗe asibitin Gudu, ga wannan buɗe asibitin ya yi wannan jawabi. A ta duk NTA suna da, RTV suna da, a ɗauko, in ba a gani ba a kashe ni. In bai ce haka nan ba, a ɗauko ƙasar ɗin inda an kai kwamishinan, in ba a ga Muhammadu Buhari ya faɗi haka nan ba, don Allah a kashe ni. Na ba da rayata, a kashe ni. Yau shekara ta 7 da watanni, ya maganin Boko Haram? Ba ma ga ma ƴan uwa ne na ya izo muna. Boko Haram, ai jiha uku adda Boko Haram, daga Borno sai Yobe sai Adamawa. Can ɗaya da adda Boko Haram, ta iso Sokoto? Babu Boko Haram Sokoto. Amma yau bala'in musiba da ta faru zamanin Buhari ta iso Sokoto ko bata iso ba? Ta iso. Yau duk ta game Najeriya.
Da zaran tafiya ta kama, to hannunka gaba, sai dai in Allah ya dawo da kai. Wanda ya ce zai ba da tsaro, yana daga cikin abin da ya soki waccan gwamnati. Ya ce ba ta da alƙibla, sun bar ƙasa ta lalace, sun kasa ba da tsaro. To shi ina tsaron da ya basuwa? To kuma ba a ba mu tsaro ba, kuma ba mu magana. Ka bugi yaro kuma ka hana mishi kuka, yana yiwuwa? Ai ba yiwuwa. Har zanga-zanga an yi akan ƙarin kuɗin mai, naira nawa ne an ka ƙara zamanin Jonathan? Shi ya fito da tsufa ne ya jagoranci mutane an ka yi zanga-zanga don me aka ƙara kuɗin mai. Sau nawa ya ƙara kuɗin mai? Ya yi ƙarin kuɗin man da tarihin duniya, ba ma Najeriya ba, a taɓa ƙarin mai iri ne ba. Ko da ya hau, nawa litan mai take? 97 ko? 97. 97 naira take. Yau nawa litan mai take? 100, 230. Kuma ba magana. Zanga-zanga ya kamata a ce mun yi, ba mu yi zanga kuma a ce ko magana ba mu iya yi. Iya, ko Fir'auna ya dawo ya hau mulki, Bello bai kallo ne ya ce mai kai kai ba daidai, balle Buhari. Ai shi yasa Allah ya aje mu sai yanzu ga. Saboda ya san akwai sauran 'yan fir'aunoni ƙanana da na rage, to bari a izo musu su, bari a izo almajiran Annabi Musa. Don haka wallahi ba wai a gayyaci Bello Yabo ko a tsare ba, in ka nemi hince hince. Kun san hince hince? Wallahi in kana soya man shanu ka jefa da ciki, ka soya da ciki, in dai ina da kingin rayuwa sai na faɗi cewa an zalunci mutanen Najeriya. An yi zalunci, baka son a faɗi don mi da kai da mun ka faɗi na waɗance ne yanga ni ƙetare mai malha balle wanga. Wanga ruɓaɓɓe. Don haka sai dai ku yi hankuri. Duk waɗannan 'yan shan miya yau babu wanda adda kima ni gare ni, don sanda mun kai bala'i an kai tara-tara da mu a kashe akan Buhari, sannan duk mafi yawan su kashi 90 bisa ɗari na duk PDP suka yi tare da su a kulla Buhari sharri. To wai yanzu ka ce Bello na yi magana, shege abbai kashe ni ba. Na yi magana. Munafukan Allah, maciya amana, kun kashe ƙasa kun ba a faɗi. Sai mun wayar da kai 'yan Najeriya da nan har ƙarshen mulkin ku, ku ƙara mulki ku tahi da bala'i da la'ana ta Ubangiji da la'ana ta 'yan Najeriya. Amma sai mun haɗa musu an zalunce su. Kaji. An ka taho, an ka ce Jonathan ya karya naira, ya karya darajar naira. Ko da ya hau nawa naira take akan dala? A ba ta kai 300 ba. 100 da wani abu take. Yau nawa dala take akan naira? 600 da wani abu. To, 600 da wani abu zamanin Buhari, Buhari wanda ya iya mu. Wanda ya ce ya iya komi. Ko ba cewa ya iya ba, ya ce an karya darajar naira. Su El-Rufa'i, su John Oyegun, su wane ne, ga can ɗan guntun can, mi suna ne? Oshiomhole. Su Oshiomhole, su ga Sanata Dino Melaye. Dino Melaye, Melaye ko Melaya? Dino Melaya. Su Bukola Saraki, sannan duk 'yan ciga su duk tare da su aka zanga-zanga. An ci amanar ƙasa, an ci amanar ƙasa. To yanzu don mi ba a hito a yi? Don mi to ba a hito an kai zanga kuma daidai da a faɗi kuma a ce ba a faɗi? Duk duniya ga wa'in rufe bakin Bello Yabo. Ko ina tsare kurkuku sai na yi magana kuma ta hito. Don haka mun faɗi. In ma kashe daidai kai na faɗi ko ban faɗi ba, na ɗauke nauyin da Allah ya aza mini. Don haka hadisin Pantami na ƙetare shi. Pantami ya ce manzon Allah ya ce ran da duk azzalumi ya yi zalunci ba a kalli ƙoye idonsa an ka ce mai kayi zalunci ba, to ka zan ƙarƙashin ƙasa, ma'ana ka zan cikin kabari ya yi ma alheri bisa a ce kana bisan ƙasa. To koyo dai an haka shi Bello Yabo ya biya. Ka biya, ka biya sandal ƙarfe, ka da maza haki mai jan kaya, kai haba doci kare na. Na faɗi a kashe ni ta bakin wani. Don haka dalar da an ka ce za a sassabto da ita, har yanzu dala ta yi tashin gwauron zabo zamanin wanda ya ce ya iya, yaya an ka yi? Ka ce za a gyara refinery, ko guda ba a gyara ba, batun sawaka, yaya an ka yi? Za a yi faɗa da cin hanci da rashawa.
Tarihin Najeriya ba a taɓa cin hanci ba kamar zamanin gwamnatin ga. In na yi ƙarya a kira ni, openly nika faɗin wannan. A kira ni in faɗi hantunan da an ka ci. Su waɗannan ba ma hanci, su ci hanci, su ci laɓatta, su canye idanu, su ci kunne, su haɗe kai. Ai abin da ake yanzu ya wuce hanci. Har da ƙafafu. Ka ga mutum matsiyaci, wayoyi ya ka, SIM card ya ka talla, amma yanzu he is running in billions. Yan shekarun nan da an kai na masu gaskiya, he is running in billions. To a faɗa mini, SIM card ɗin na ka sai suwa kai samu biliyoyin koko ina ka samu biliyoyin? Kuma a ce ba a magana. To irin waɗannan muna kai gobe da safe ana lissafa ɓannatocin da sun kai. Duk abin da sun kace suna yi, saboda Allah ya san zukatansu ba na ƙwarai ba ne. Kuma tashin farko sun kace sun fidda Allah da cikin lamarinsu. Shi yasa kaga nasullaha fa nasiyahum anfusahum. Sun ce sun hidda Allah, ya Allah zai shiga lamarin ka kai ko Allah tsoron ka yake yi? Ya sun ce sun fidda hannunsu ga lamarin Allah, shi ma Allah ya fidda hannu ga lamarin, shi yasa ga abu duk ya lalace. Baka kawo min abu guda inda haka cewa Buhari yayi excelling. Gashi nan zamanin Buhari an samu cigaba, babu abu guda. Babu abu guda da an ka samu cigaba. Ko ina cigaba mai gina rijiya an ka samu. In ana kashe shi bai iya mai da Najeriya kamar yadda ya amshe ta. Abin da faɗi kenan. Ban ɗauka yan kowa ba, in kamu na ɓarawo ya kamata a kama, ba Bello Yabo da ka cewa ba sata ba. Eh? Ga masu kashin mutane nan, suna wa mata fyaɗe, suna ƙwatar dukiyarsu. Kun taɓa samun rahoto Bello ya amshi naira 10 ta wani? A to, a kama Bello Yabo da wani dalili? Ɗumin baki? Wallahi ina tabbata muku wanga ɗumi ko ina ko haka in dai ina shi da wallahi sai na maimaita shi. Mai musu kuma ya kire ni ya gani ina iya maimaita ɗumin gaba gare shi ko ba ni iyawa. Duk wanda ka gani ya isa ya kiran shi Buhari ma ya a kire ni in maimaita gaba gare shi. To Allah ya shirya da mu. Don a kan ku damu da waɗannan rubuce-rubuce da lalataccen 'yan siyasa, an kama Bello ya DS ta gayyata wanda zai amsa kiran Allah gudun kiran wani. Mi Bello Yabo ka gudu? Tun ina ɗan shekara 25 an kai hukuncin kisa, har gashi na kai 60. Har yau ba a samu wanda ya kashe ni ba. To abin da a haka. To mu tafi malam. Yau ko ka kashe Bello ba wa kashe? In ɓanna ta na riga na yi ta. In kuna gana abin da nake ɓanna ce, na riga na watsa ta cikin mutane. Kuma ba ta taruwa. To Allah ya shirya da mu. Abin da ake so a ƙyale azzalumai su ci karensu babu babbaka, shikenan mu koma bayi, ƙasar mu koma bayi. A zalunce mu kuma ko magana ba mu yi, to sai mun faɗi. Sai mun faɗi. Kun yi.